To, na sake dawowa. Dama tun farko na faɗa, kuma kun gani, kun ji, kun tabbatar. Shi ne gaskiyar magana. To, saboda haka ba abin da za mu ce sai mu ce mun gode ma Allah. Irin waɗannan abubuwa su ake kira nasarori. Duk lokacin da aka ce ana magana ne akan abin da al'umma za su mora, to ni a wajena babu abin da ya fi shi. Duk abin da zai zama kyautatawa ne ma al'umma, musamman na cikin karkara, to ni fa a wajena shine sauke haƙƙi.
Shine gaskiya ne.
Domin ba su da inda za su kai kukansu. Ku ɗin nan dai ku ne sanadi, ku ne abin dogaro, kuma da ku ake tunƙaho. To da Allah ku ba mara kunya, a yi abubuwan nan a inda suka dace. Kada ku ɗauka in ba a yi a wajena ba shi kenan duk ma inda aka yi ba a yi ba. Ba haka al'amarin yake ba. A duba inda in aka taɓa duk al'umma za su ce kai, gaskiya an kyauta. To wannan shine shugabanci kuma shine adalci. In ba a yi a wajenka ba, wata ran wani abu zai zo za a yi a wajenka. To Allah ya ba ku ikon sauke wannan nauyin. Kuma ina fata in kun je gida aka kira waɗannan tarurruka, to Allah ya ba ku ikon a yi shi lafiya a ƙare lafiya. Jama'a su ce gara da aka yi, ba gara da ba a ce ɗan da na sanin me yasa ma aka yi wannan zaɓe ba, kamar yadda jawabai suka gabata. To mun gode ma Allah, shi mahaƙurci mawadaci. To Allah ya wadatar da mu baki. Kuma gaskiya ba abin da zan ce da ku sai godiya. Amsa kira a ƙaramin lokaci da zuwa da barin dukkan ayyukan da yake gaban ku. To Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Allah kuma ya mai da kowa da kowa gidajenmu lafiya. Kuma cikin sanarwar da zai bayar, zai sanar da lokuta na ƙaramin lokaci da ake so ku dawo da sakamako. Kuma kamar yadda dama na riga da na faɗa, dawowanku da sakamako babu ɓata lokaci za ku fara gani a ƙasa. To wannan shine, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna buƙatan result a dawo da shi ranar Juma'a in Allah ya kai mu da rai da lafiya. Juma'a mai zuwan nan. Shugabannin kowane ward kwamiti na mutum biyu su ne za su kawo. Akwai Central Working Committee da za su karɓa, akwai Arma Ya'u Rimin Zayam, shine zai coordinating karɓan waɗannan sakamako, da shi da Mai Dawa na Borno. Akwai kuma Ahmad Kari daga yankin Rautageji. Waɗannan su ne mutane uku wanda za su karɓi sakamako daga gurarenku. In kuka duba da kyau, shi Arma Ya'u Rimi daga Mara Fadama. In kuka dubi Mai Dawa daga Jama'a Zaranda. In kuka dubi Ahmad Kari daga Rauta Geji. An samu wakilci ko? To saboda haka su ne za su karɓi waɗannan sakamako daga gurinku. In suka karɓa, muna so a sakamakon da za a kawo, masu sarakunanku za su sa hannu da sunayensu da lambar wayansu. Limaman wurarenku za su sa hannu da lambar wayansu akan sun yarda da abu da aka yi, da sauran mutanenmu wanda kuka ba su kuka zo wakilci, kun san su, sai su sa hannu da lambar wayansu, a yadda a aminta cewan wannan Shine mene? Shine abin da aka yi. Kun gane ko? To wannan shine abubuwan da za a yi. Kun gane? To saboda haka mun zo ƙarshe. Sanarwa na biyu shine zan ba da kuɗin mota da na shan ruwa ₦1,500,000 sai ku amfani da shi. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara da sa'a. Ga list na wakilcin kowane, wannan iya wanda aka ce a ciro ne ko list ɗin nan, ko ba haka ba ne? Yawwa, wanda 'yan rakiya ne ba lallai sun sa sunansu a nan ba, su sa ko da sauran stakeholders da suka zo. Yawwa, to shi ke, saboda za mu yi amfani da wannan. Ubangiji Allah ya ba mu nasara.